المتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الكرام، صلوا وسلموا على رسول الله كما أمركم ربكم بذلك في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: أكثروا علي من الصلاة فيه، أي في يوم الجمعة، فإن صلاتكم معروضة عليه، فصلوا وسلموا عليه يا رعاكم الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وعنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. Bayan haka muna yabo, muna yabawa, muna godiya ga Sarki Allah, muna neman taimakonsa da gafararsa da agajinsa, muna roƙon kariyarsa ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, kuma wanda Allah ya batar shine bacacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lallai haƙiƙa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafificiyar shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, mafiya sharrin al'amura su ne fararru kirkirarru a cikin addini. Haƙiƙa tabbas duk abin da aka fare shi, aka kage shi, aka kirkire shi, aka cusa shi a cikin addini, wadda bai zo a cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ba, sunansa kage. Kage da ƙarya da kirkira a cikin addini bata ne, bata da ma'abautansa matattara su wutar jahannama, Allah ya kare mu. Yan uwa masu daraja, huɗubanmu a yau 11 ga watan 4, watan Rabi'u Sani na wannan shekara ta 1447 bayan hijira, wadda ya zo daidai da 3 ga watan 10 2025, a wannan mimbari namu mai albarka na Madaki Baba Islamic Center da ke wani ɗan uwa, Allah ya saka masa da alheri, daga cikin masu bin wannan mimbari, Dr. Sulaiman Bomai, ya ce ya kamata ana fayyacewa, ana cewa da ke garin Potiskum, saboda mutane da yawa wanda sakonnin wannan mimbari ke kaiwa gare su sukan tambaye-tambaye cewa daga ina ne wannan hudubar take zuwa. Sun ji an ce Madaki Baba, amma ba su san a ina ba ne. To da ke nan cikin garin Potiskum a jihar mu ta Yoban, Najeriya. Huɗubanmu takenta shine lallai tsakin da tsakuwa, kuma garin da garari. ‘Yan uwa masu daraja, abubuwan da suke wakana, suke gudana a cikin waɗannan kwanaki tsakanin al'umman musulmi, waɗannan abubuwa da ke faruwa sun lazimta mana Tare da tilasta mana mu tsaya mu kalli waɗannan abubuwan kallo na lura, don mu tambayi kawunanmu wai menene musulunci ne tukunna? Shin wannan abin da muke yi a matsayinmu na musulmi, wannan dama shine musulunci? Kuma tsakaninmu da Allah, saɓani ba sabon abu ba ne. Kafin mu an yi, duk wanda ke doron ƙasa a yau tashi yayi ya ga saɓani. Shin haka magabatanmu na ƙwarai suka yi dilin da wannan addinin, suka mu'amalanci saɓani? Waɗannan abubuwan da muke ta yi, da me muke taimakon musulunci? Ina muke daga maganar Allah subhanahu wa ta'ala? Ina muka ajiye faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin maɗaukakin littafinsa Alƙur'ani, inda ya ce ku kasance tsayayyu wajen wanzar da adalci, ku zama masu ba da shaida domin Allah wajen tabbatar da gaskiya, ko da a kan kawunanku ne, ko iyayenku, ko kuma mutanen da suke mafiya kusanci da ku. Ina muka bar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce, kada ku riƙa biye son ranku ku ƙi yin adalci. Idan kun karkace, kun lauye ko kun bijire, lallai Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai ba ku labari. Ya muka bar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa da ya ce, wala ya jirimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Ƙiyayyarku da wasu mutane, gabarku da su da adawarku da su, kada ta hana ku ku yi adalci. I'dilu, Allah ya ce ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shine yafi kusa da tsoron Allah. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah ku musulmi, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Lalle Allah madaukakin sarki ƙwararre ne wajen sanin duk abin da kuke aikatawa, kuma zai ba ku labari. Yaushe musulunci ya zama haka? Kuma yaushe musulmi suka rikide suka zama haka? Duk waɗannan maganganun fa Allah yana yi ne da al'umman musulmi a matsayinta na al'umman musulmi wadda ta yadda da Allah, ta yadda da Alƙur'ani, ta yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da ita Allah maɗaukakin sarki yake magana. Kuma al'ummar da aka yi wannan maganar da ita, ita ce yau ta yi biris ta koma ta saka son zuciyarta a gaba. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowane ɓangare abin da suka sa a gaba suke alfahari da shi. Inda suka karkata, to wannan abin da suka karkata gare shi babu wata gaskiya sai shi. Kuma ba wadda zai iya buɗe zuciyarsa ya saurari wata magana saɓanin abin da yake kai ɗin nan, bai yadda akwai wata gaskiya da ba ta tare da shi ba. Shine yanzu abin da ya same mu. Duk wanda ya ɗau wata matsaya sai ya mai da wannan matsayar tasa kamar ita ce nassin ƙur'anin da ya wajaba kowa sai ya bi. Saboda haka kowa ya toshe kunnensa, ba zai saurari kowane ra'ayi ko kowace matsaya ba in ba wacce yake kanta ba. Kuma shiriya shine abin da ya fahimta. Wannan shine kullun yake ƙara dagula al'amura. To abin tambayar, shin wannan shine musulunci?
Duba ka ga yadda yanzu a matsayinmu na al'umman musulmi musuluncin ya koma a tsakaninmu. Wallahi na rantse da Allah, ku sani musulunci rahama ne, kuma wallahi musulunci haske ne, ba duhu ba ne. Kuma wallahi na rantse da Allah, musulunci soyayya ce da ƙauna, bai taɓa zama gaba da ƙiyayya da taho mu gama tsakanin ma'abautansa ba. Musulunci adalci ne da sassauci, ba husuma ne da jidali tsakanin ma'abautansa ba. Musulunci haɗin ƙarfi da ƙarfe ne da dunkulewa, ba rarrabuwa da saɓani da gaba da juna ba. Musulunci ihsani ne, kyautatawa ce, ba tozarci da muzantawa ba. Musulunci taimakekeniya ne tsakanin ma'abautansa, ba wai kokuwa da turmutsutsu da juna ba. Musulunci ihtiram, mutuntawa ne tsakanin ma'abautansa da darajawa, ba wulaƙantar da juna da cin mutuncin juna ba. To amma abin tambaya, yaya aka yi muka wayi gari yadda muke practicing musulunci, yadda mu musulmi muka koma babu komai tsakaninmu in ban da baƙaƙen maganganu da cin mutunci da zage-zage? Anya kuwa, anya tsakin ba tsakuwa, anya garin babu garari? Ko shakka babu, waƙi inda muke rayuwa a cikinsa, situation ɗin da muka samu kanmu a ciki yana da ban takaici, kuma lallai ya wajaba mu zauna mu yi karatun tanatsu. Mun kai wani matsayi na rigima da gaba tsakankanin ɓangarori na al'umman musulmi da ƙungiyoyi na al'umman musulmi. Mun kai matsayin da la ƙaddar Allah, Allah ya tsare, amma fa duk waɗanda suke son su kunna mana wutar fitina za su iya kunna mana. Matsayin gaba da ƙiyayya a tsakaninmu ta kai wannan. Kuma muna da waɗannan maƙiyan, ko mun sani ko ba mu sani ba, ko mun yadda ko ba mu yadda ba. Muna da waɗannan maƙiyan da za su iya amfani da tsananin gabar da ke tsakaninmu su iya kunna mana wutar fitina, domin ba baƙon abu ba ne a tarihi. Idan mutum ya karanta tarihi, a mimbarin nan ma na kawo misali a wasu huɗubobi da suka gabata 'yan watanni kaɗan. Gaba a tarihin wannan al'umma ta kai matsayin da waɗanda ba sa cikinta suna iya yowa dunduku su yi amfani da rashin jituwa tsakaninmu sai su kunna mana wutar fitina. Idan mutum ya karanta Albidaya wan Nihaya ta Ibnu Kasir ko Alfarqu Bainal Firaq, zai ga waɗannan tarihe-tarihen. Wallahi wannan duk ya faru a tarihi. Rigingimu da aka yi tsakanin Hanabila da Ash'ariya da sauran rigingimu da aka yi ta samu a tsakanin wannan al'umma ya kai su wannan matsayin, wani wanda baya ma cikinsu ya yi shigar bultu ya zo shi ya kunna musu wutar rigima ya yi gaba. Kuma yanzu gabar da muke da ita a tsakaninmu, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, ba abin da zai hana haka ta faru da mu. Domin yanzu ɓangarorin da ake rigima da juna, duk wanda wani abu ya same shi fa, to a ɗan uwansa fa zai ɗorawa. Shi ma wancan fa in wani abu ya same shi a wannan zai ɗorawa. To kaga an kama hanyar rigima, kamar yadda ko maulidin nan da aka yi da ya wuce, Sai da haka ta so ta kasance a jihar Kano, inda aka je aka kunna wa wani masallaci wuta, an fito riyala ta 'yan maulidi, aka kunna ma wani masallaci wuta, Allah ya kashe, ya yayyafa wa wutar wannan fitinar ruwa. Wanda duk ire-iren waɗannan da yawansu sukan zama abubuwa ne na mu'amara, shirya su ake yi don a samu kafa da za a watsa wannan al'umma. Ma'ana kenan tsananin wannan gabar da rigimar tana mana barazana, tana yi wa zaman lafiyar mu barazana. Kuma zaman lafiyar nan shine tutiyar mu. Duk wanda ya samu wata dama to albarkar zaman lafiyar nan ne fa. Hatta wannan haɗuwar tamu da wannan abin da yanzu muke yi fa albarkar zaman lafiyar ne. Duk wani wanda fa zai fito ya yi raddi ko yi kaza ko yi kaza, zaman lafiyar ne fa. In ba fa zaman lafiyar ba abin da zai yiwu. Kuma mu shaidu ne kan haka, mu al'ummar North East mu ba ma buƙatar sharhi akan wannan, domin illolin da rashin tsaro ya mana a harkar da'awa da karantar da musulunci, irin raunin da wannan fitintunun suka mana har yanzu ba mu warke ba, ko mun warke? Har yanzu ba mu dawo yadda muke a baya ba. Haraka da'awiya, annashaɗu da'awi, nishaɗi na da'awa har yanzu bai dawo yadda yake a waɗancan lokutan ba. Wasu tun da suka bijire ma suka zama 'yan duniya, har yanzu ba su ma ƙara waigowa sun kalli addinin ba. Su wannan ya sa addinin ma gaba ɗaya ma sun watsar da shi. Kuma tsananin wannan rigingimun suna daga cikin wato awamilul almaniya. Waɗannan suna cikin awamilul ilhad, wato abubuwan da suke jawo bauɗewa a watsar da addini. Mutum ya riƙa ganin addini a matsayin matsala, alaƙaƙai, fitina. Wannan tsananin gabar yana daga abin da ke jawo wannan. Akwai almaniyun wanda su dama ba ruwansu da addinin, su addinin dama baya gabansu. To irin waɗannan rigingimun suna ba su bakin magana. Suna kaga dama addinin kaza kaza, shi yasa ni fa dama yara na ma irin islamiyun nan ma kaza kaza ma ban saka su ba, saboda malaman nan gaba ɗaya sun bata komai, wannan ya ce kaza, wannan ya karasa, to wanne kawai gwara ma kai harkokinka. Wallahi yana cikin awamilul ilhad. Ka je ka karanta rubuce-rubucen da makaranta suka yi. Yana cikin abin da ke sa mutane su dawo ma daga rakiyar harkokin addini. Kawai mutum ya ga to shi in haka ne ma ai gwara ya zama dan duniya kawai ma. Tunda in ka zo addinin ma, in ka zo nan wannan ya ce a'a kai dan wuta ne, in ka dawo nan wannan ya ce a'a kai dan wuta ne. To kuma kai dama wutar kai gudu ka taho, kuma ka zo baka tsira ba, wannan ya ce kai dan wuta ne, wannan ma ya ce, ka ce to ai gwara kawai ka je ka ci gaba da duniyancinka ya fi maka. To wannan yana cikin abin da ke ba wa ilhadi ƙofa ya saɗaɗo. Kuma yanzu abin da yake ta faruwa da mu kenan. Muna nan mun shagala da waɗannan rigingimun, waɗannan fitintunun da rigingimun sun shagaltar da mu daga muhimman al'amura wanda suka shafi addinin namu, suka shafi al'ummanmu, sun shagaltar da mu, ba ma wanda yake batu a kansu. Yanzu mun manta cewa daidai lokacin da muke ta wannan taho mu gamar a junanmu, maƙiyanmu suna nan sun saka al'ummominmu da suke cikin ƙauyuka a gaba, suna ta canja musu addini. Ka je ka shiga ƙauyuka ka ga bala'i, barnar da ake mana. Kuma ƙauyuka ban ware ba, na ko'ina shiga ka ga abin da ake ƙarƙashin shi'arat mukhtalifa, dalilai kala-kala, ƙungiyoyi daban-daban, wannan su shiga, wannan su shiga, ana ta raba al'ummarmu da addini. Mu kuma muna nan tunani ma ba ma yi game da waɗannan al'ummomin namu da ake raba su da addininsu. Tunaninsu ma baya gabanmu. Saboda me? Saboda mun shagala da wannan rigimar da ba mu san iyakarta ba. Domin kafin ka gama da wannan kuma an tsaro maka wata. Wannan wutar ta bata gama mutuwa ba, sai ka ga wata sabuwa fil a leda ita ma ta fito, shikenan kuma sai a shagala. Muna ta wannan rigimar a junanmu, ana can ana ta mana barna, ana ta mana illa, ana ta raba al'ummar tamu da addininta, ba mu sani ba. Da yawa in ka je ƙaunar ma sun zo sun bari sun koma kafircinsu. Wasu kuma su ba su ma san me suke ciki ba, su musuluncin suke ko kafircin suke, dama kalmar aka ba su ba karantar da su aka yi ba. Saboda haka wannan shine abin da ke faruwa da mu.
Kuma mun shagala da waɗannan rigingimun, ganan abubuwa da yawa, ƙalubale na rashin tsaro, kullum zubar da jinin al'ummarmu ake. Har yau da safiyan nan in ka bibiyi labaru sai kaga an yi mana barna, abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro a arewa maso yamma, ana nan ana ta cin kare ba babbaka. 'Yan ta'addan nan suna nan suna ta cin kare kamar ba al'ummarmu ba ne. Mun shagala da waɗannan rigingimun, tunani ma ba ma yi a kansu, tunaninsu ma mun daina saboda wani abu ya shagaltar da mu. Wanda zafafan muhawara da muke yi a junanmu na cin mutuncin juna da kowa sai ya kai ɗan uwansa wuta. Shi yasa wani ya ce ai yanzu a Najeriya ma in dai za a hukunta mu da ayyukanmu ne, to waye ɗan aljanna? Dan kowa ya kama ɗan uwansa ya kai shi wuta. Kowa ya kama ɗan uwansa ya kai shi wuta. Shine Sheikh Ibrahim Khalil ya ce mu da bamu kafirta kowa ba, ba mu kama wani musulmi mun ce dan wuta bane, to mu ne yan aljannar kenan. Saboda haka muna nan muna ta wannan, mun manta da abin da ke faruwa da al'ummanmu na wannan bala'in rashin tsaro. Mun manta cewa dubun dubatar al'ummanmu maza da mata da yara suna nan fa a hannun 'yan ta'adda, ba su san makomarsu ba. Zazzafan muhawarar nan da muke a junanmu, inda a ce muna yin rabinta don nema wa 'yan uwan nan namu sassauci da makoma, wallahi tallahi da mun sama musu mafita. Kai to, amma wannan baya ma gabanmu. Sannan a daidai lokaci guda shugabanni su ma suna nan suna ta cin karensu ba babbaka, kuma duk dai kan al'ummar mu abun yake karewa. Yanzu sabuwar shekarar nan da muke durfafa, gashi nan dai ana ta bayanai akan haraji, ga sunan kala-kala, masana suna ta bayani haraji da aka tsatsaro su aka fito da su. Amma muna nan mun shagala da wani abu wanda wannan ya kamata mu wayar wa al'ummar mu kai, mu kira ga mahukunta su ji tsoron Allah, su bar wannan al'ummar ta huta, su batta da wannan bakin talaucin ma da suka kakaba mata, wanda ba Allah ne ya kakaba mata ba, su suka kakaba mata, su batta haka. Amma har yanzu tunaninsu wani haraji kuma za a fito da shi. Ba su da wani tunanin su samu wasu hanyoyin samun kuɗi. Shi dai talakan dai shi ne, yaya za a yi a matse shi, yaya za a yi a tatse shi, shi ne kullum tunaninsu. Wannan wani irin al'amari ne. Kuma sautin da ya rage kaɗai fa shi ne sautin malamai, shi ne sautin da ya rage. Su kuma malaman wannan baya ma gabansu, baya ma gabansu. Wani abu ne daban na rigingimu, rigingimun da la ila tahtaha, ba komai da za a iya ribata a ƙarƙashin su. Don kamar yadda na faɗi wancan satin, ba wanda zai ga ƙarshen wani. Duk abin da wani dai zai yi, duk bala'insa haka zai bar ɗan uwansa. Ba yadda muka iya da juna, dole mu rayu tare tunda Allah ne ya haɗa mu. Amma kuma muna iya haɗa ƙarfi da ƙarfe mu taimaki kanmu, mu taimaki addininmu, mu taimaki al'ummanmu. Kuma wannan baya nufin ka bar abin da kake kai na bar abin da nake kai. Kamar yadda yanzu muna rayuwa tare, muna mu'amala tare, muna nan a kasuwanni, muna nan a ma'aikatu, muna nan a society. Wannan tarayyar tamu a kasuwanni da ma'aikatu da society, muna nan a family a haɗe, wannan bai sa wani ya bar abin da yake kai ba. Haka wannan taimakekeniyar ba za ta sa wani ya bar abin da yake kai ba, amma kuma za ta saman mana da wasu haƙoƙi wanda in ba mu yi taimakekeniyar ba za mu rasa su. Za ta saman mana daraja da mutunci. To yanzu kaga wannan kwata-kwata baya gabanmu, wanda wannan abun harajin ya kai al'ummanmu ta haɗu, don a cikinsa akwai cutarwa. Sannan ba harajin ne matsala ba, haraji ko ina akwai shi a duniya, amma mu namu na Najeriya fa daban ne, daban ne. Nan da aka zo za a cire tallafin man fetur, menene ba a faɗi ba? Albashi aka ce za a ba da living wage wanda zai ishi ma'aikaci ya rayu. Albashin da za a baka zai riƙe ka. An yi? An yi ana ba da albashin da zai riƙe ma'aikata? Wani ma'aikaci ne albashinsa yake masa wata? Wani ma'aikacin na rantse da Allah albashinsa ko kwana 3 baya masa, kwana 3 ba zai iya riƙe shi ba.
Ya ci, ya sha, ya yi communication, ya yi transportation, ya yi medication a ciki, wallahi ba zai masa ba. Kwana 3 kuma albashi ne, an bashi sai wani wata. Wannan ya zama yaudara. Duk alƙawuran da aka yi cewa za a wato su za a yi su idan an cire tallafin, wannan alkawari aka cika. Za a daina ciwo bashi, an daina ciwo bashi. Har yanzu fa Najeriya ba abin da take sai an ciwo bashi. Kuma dama abin da muka ji tsoro muka ce ba wai su cire ba, da in suka cire din aka ce 550, shikenan abin zai tsaya nan. Baɗi baɗin baɗaɗa in ka dawo za ka samo shi a nan, shikenan. Ba a shekara ba fa aka fara kuma ƙara mai kuɗi. Abin da tunanin ɗan adam bai taɓa zuwa gare shi ba shi yake aukuwa. Bai taɓa zuwa gare shi ba, sai gashi ya tafi wajen 1,000. 1,000 ba kaɗan muke shansa mu a nan. A cikin yaushe, a cikin shekara biyu kusan ya ninka kuɗinsa. Daga cire tallafin zuwa yanzu duka magana ce ta shekara 2, ba a shekara 3 ba, amma ka duba har ya ninka, kuma gaba yake ƙara yi. To kaga mu al'amuranmu daban ne. Shi ma wannan harajin ba haraji ake faɗa da shi ba, amma harajin nan idan an fidda shi me za a yi? Ba ma gani a asibitocinmu, ba ma gani a makarantunmu, ba ma gani a hanyoyinmu. Ka duba yadda hanyoyin ƙasar nan suka lalace, ba hanyar da za ka bi ta cikin kwanciyar hankali. Hanya yanzu da ake magana mafi kyau ita ce daga Damaturu ɗin nan zuwa Kano. Tana cikin hanya da babu irinta a Najeriya. To ita ɗin ma ka duba ƙalubalen da take fuskanta, wuraren da sun ɓurme, wuraren da sun afka, amma ko magana su ma ba a yi. Dan dai bana Allah ya taƙaita ruwa ne, amma da an samu ruwa irin na bara, irin abin da ya faru bara, ana gani aka bar hanyar, to haka barinta za a yi. Ba wani yunkuri kuma da ake wanda ido ke gani. To sai ka rasa duk wannan harajin, ƙarshe za a gama ƙaƙaba wa mutane kuma izirare. Bayan da yake a Turai ba, an san za a karɓi haraji kuma an san me za a yi da shi, kuma wasu ba za su zo su yi babakere su cinye ba. Amma mu za a gama tara kuɗin, ƙarshe za a ce a gwamnoni za a rabawa. Karshe kuma ba a wani abu da jihohi za su gani, sai dai kana gani a labaru za a yi kaza, shikenan magana a labaru za ta wuce. Kaga wannan wani abu ne wanda kamar yadda na ce babu wani sauti da ya rage fa illa na malamai, shine ya rage. 'Yan siyasa waɗanda ake yi da su, su daɗi suke ji. Su duk abin da gwamnati ta kawo ko mummunin sa to suna goyon baya. Su kuma 'yan adawa su siyasa su ce su ma a gabansu, ko abin mai kyau ne su kuma sai sun ɓata shi. Amma waɗanda suke masu addini su ne za su kalli abin kallo na adalci. Idan bai dace ba su gaya wa gwamnati gaskiya. In kuma abu ne da ya dace akwai shawarwarin da ya kamata a ba wa gwamnati, to ga yadda ya kamata a yi da shi, sai su gaya mata gaskiya. To wannan kaga duk yana cikin abin da yake addaba abubuwa da suke faruwa yanzu a duniyar musulunci. Yanzu 'yan Najeriya ba su ma san su ba. Saboda me? Waɗanda ya kamata su gaya musu sun shagala da faɗa da junansu. Yanzu ka duba abin da yake faruwa a Gabar ta Tsakiyar nan. Wallahi mafi yawan 'yan Najeriya ba su san komai game da siyasar duniya ba, saboda yadda malamansu su ba abin da yake gabansu sai rigima. Da za ka zo ka tambayi mutum game da Ustulus Sumud ɗin nan, ayarin Turawa da suka taso daga mabambanta ƙasashen Turawa, ka duba fa, saboda kawai kishin humanity, ɗan adamtaka, suka bar komai nasu, suka haɗo gayya, suka nufo Filistin. Za su zo su shige ta don kawo ‘yan uwansu agaji. Da yawa al'ummarmu ba su ma san wannan ba, domin dama malamai ne inda sun himmata wa wannan a wajensu ake ji. Kuma wannan shine damuwa da musuluncin, ka damu da lamarin ‘yan uwanka musulmi. Man lam yahtamma bi amril muslimin falaysa minhum, haka manzo Allah ya ce, wanda lamarin musulmi baya gabansa baya cikin su. Musulmin kirki yana jin raɗaɗi da raɗaɗin ‘yan uwansa. Shi yasa sai ka ga a masallatanmu addu'o'i ma ba ma musu, ambatansu ma ba za ka yi kusa da ka ji ba, saboda kawai an shagala da wani abu daban. Ga na abubuwa masu yawa. Abin da nake so in ce a taƙaice, wayannan rigingimun sun shagaltar da mu daga manya-manyan muhimman al'amura a matsayinmu na al'ummar musulmi, wanda suka shafe mu, suka shafi al'ummar mu, suka shafi addinin mu, suka shafi rayuwar mu. Wannan rigingimun sun shagaltar da mu, zancen su ba ma yi.
Kuma wannan rigingimun ba wani abu da za mu iya cin musu, ba abin da za mu iya cin masa a ƙarƙashin waɗannan rigingimun. Dama hargagi ne za a yi shi a gama ya wuce, kuma kafin wani sabo ya zo. Kuma alamu suna nuna wannan abin mu'amara ce, shiryayyen abu ne, shirya mana ake yi. Maƙiyanmu dama haka suke so mu kasance, don idan mun kasance haka to dama haka za mu ƙare, ba za mu iya tsinana komai ba. Haka za mu ƙare, wannan yana so ya ga bayan wannan, wannan yana so, kuma ba wanda zai iya ganin bayan wani. So da haka haka za mu kare, ba za mu taimaki kanmu a komai ba. Kuma haka alamu suke nunawa. Allah ya kyauta. To saboda haka lalle yana da kyau mu dawo hayyacinmu, mu gane cewa wannan abin da muke yi na faɗa da gaba da rigima da ƙiyayya da ta kaka gida a tsakaninmu, wallahi wannan ba shine musulunci ba. Musulunci tausayi ne, jin kai ne, rahama ne, sassauci ne, adalci ne tsakanin ma'abautansa. Kuma haka ya kamata duk musulmi ya kasance. Ya kamata ya zama duk musulmi ya yi ƙoƙari ya tashi ya yi karatu. Domin yanzu galibin masu ruruta wutar waɗannan fitintunun na kowane ɓangare, in ka je ka same su ka titsiye su, ba su san komai game da addini ba. Banda wannan rigimar ba abin da suka sani. Wannan yana cikin bala'i da musibar da suka same mu. Da yawa wanda suke ruruta wutar wannan rigimar, in ka je ka same shi ɗan ɗariƙa ne, za ka samu kila in ka titsiye shi ɗariƙar ma bai santa ba. Idan ɗan izala ne da yake kiran kansa ahlus sunna, in ka je ka titsiye shi kila meye ma'anar sunnar bai sani ba. Shi kawai abin da ya fahimta wannan zage-zagen shi kenan. In ɗan ɗariƙa ne a wajensa, wannan cin mutuncin wanda duk baya ɗariƙarsa shine ɗariƙar a wajensa. Idan ɗan izala ne, shi ma zage-zagen nan da cin mutuncin wanda baya ƙungiyarsa shi ya ɗauka addini a wajensa, ko shine sunnar a wajensa. Saboda haka komawa zuwa ga karatu, mutum ya yi ƙoƙari ya sauke wajibin da yake kansa. Kai wa kanka hukunci, kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kowa in ma sa kansa a mizani tukunne ya gani. Yanzu wannan abubuwa da ake so a maida manzo Allah ya koma kamar wata siyasa, a maida lamarin manzo Allah kamar wani wasa. Wannan yau ya rugo da gudu ce wannan ya zagi annabi, wancan shi ma an jima ya rugo da gudu ce wannan ya zagi annabi. Ake so a maida lamarin manzo Allah ya koma kamar wani lamari na siyasa, na wani bangaranci. A cikin musuwaye ma suka san manzon Allah. Wani yanzu yana nan ya tada ƙura, ya tada rigima ba dare ba rana, amma da zaka zo ka tambaye shi ƙananun tambayoyi da ya kamata duk musulmi ya amsa su game da manzon Allah, wallahi galibi ba mu san su ba. Nawa ne matan manzon Allah? Wacce ya fara aura? Wacce ce ta ƙarshe? Tsilli tsilli fa zai bai sani ba, kuma ya kamata musulmi ya san wannan. Nawa ne 'ya'yan manzon Allah? Mata nawa ne daga cikinsu? Maza nawa ne? Kila bai sani ba. Wanne ne na fari? Wanne ne ɗan auta? Suwa suwa suka haife su cikin matansa? Duk ba su sani ba. Manya-manyan sahabbansa mutum 10. Ai kwanan nan wani ya yi shiri akan sahabbai 10 da aka ba aka yi wa albishir da aljanna. In ka bibiyi shirin zaka ga abin mamaki, zaka ga mutum kamar mutum, an zo an tambaye shi suwa, duk ya ɗimauce, wani ma har ɗan Fodiyo ma ya saka da aka tambaye shi. Duk ba mutanen fa kenan. Amma kuma yanzu mai wannan ne kuma zaka je ka gan shi ya hau ya matsa hazo, ya yi rubuce-rubuce, ya faɗi abin da ya ga dama. Alhalin shi ba wannan ya kamace shi ba. Kamata a ce yana makaranta, ya je ya tsuguna gaban malamai suna koya masa yadda zai bauta wa Allah. In ka shagala da waɗannan rigingimun, dama tarkon shedan ne, za ka shagala da su ka ƙi yin abin da ya wajaba ka yi shi. Kuma wallahi tallahi ka je gaban Allah duka za ka ci. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana kure kure ne ya ba mu ikon kauce masa. Allah ya ba mu ikon komawa ga littafinsa da sunnar manzansa, komawa mai kyau. Muna roƙon Allah ta'ala ya fahimtar da mu daidai, ya ɗora mu akan daidai. Wannan al'umma Allah madaukakin sarki ya ji kanta, Allah madaukakin sarki ya haɗa kanta. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sassauta mata gaba da ƙiyayya da take tsakaninta, ta dawo hayyacinta dan ta yi abin da ya wajaba ta yi shi kafin lokaci ya ƙure mata. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamukum.